A jihar Diffa, jami'an tsaron FDS sun yi abin da suka saba na kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokaci bayan lokaci. Za mu ji ƙarin bayani a cikin bidiyon. A wannan bidiyon za mu yi mana ƙarin bayani a kan wasu muhimman abubuwa da kuma bayyana mana wasu abubuwa na musamman wanda suke gudana a cikin ƙasar. Fusatattun jami'an tsaron FDS masu aiki a région ɗin Diffa sun bayyana wata gagarumar nasara da suka samu a ranar yau Talata. Da maraicen da muka samu sanarwa ta musamman akan cewa jami'an tsaro FDS sun ga bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokacin da jami'an tsaron na FDS suka yi musu ruwan wuta. Idan ba mance ba dai, a wannan makon makamancin wannan abubuwan, wannan shine karo na uku da ya faru. Wannan yana ƙara bayyanawa kan cewa jami'an tsaron namu suna ci gaba da samun hanyoyi da kuma galaba akan yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake a cikin ƙasar. Kamar yadda Info Militaire suka bayyana, sun tabbatar da cewa kimanin mutane sama da 30 jami'an tsaro suka ga bayan su bayan da aka yi amfani da manya-manyan jirage wanda aka yi musu ruwan wuta. Baya da haka, jami'an tsaron ƙasa su ma sun ba da nasu gudunmawa, wanda a halin yanzu aiki ake kai da kafaɗa tsakanin ɓangarori guda biyu, jami'an tsaron sama da na ƙasa. Wata sabuwar hikima da jami'an tsaron suke amfani da ita a halin yanzu, babu jira ko kuma sauraro, duk lokacin da aka ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kawai babbake su ne ake. Babu wani ɗaga ƙafa ko kuma neman umarni ko wasu abubuwa makamantan wannan. Jami'an tsaron a halin yanzu hankalinsu ya yi matuƙar tashi, kuma a shirye suke su ba da kowace irin gudunmawa wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda sanarwar ta fito daga bakin Info Militaire, wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun fito ne a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta MPLG. Ƙungiyar da wani daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin bore ko suka yi ma gwamnatin ƙasar bore suke sarfata daga ƙasar Faransa a ƙarƙashin kulawar wasu daga cikin mutane wanda suke da matuƙar baƙin jini ko suna a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a halin yanzu, su ne suka shirya wannan babban hari lokacin da suka yi ƙoƙarin kai shi a cikin jihar ta Diffa. Jami'an tsaro sun yi nasarar gano bayanai da amfani da ƙwarewa da suke da ita cikin ƙanƙanin lokaci, suka kuma yi nasarar daƙilewa da mayar da martani. Za mu shi ƙarin bayani zuwa gobe insha Allahu akan yadda al'amarin ya gudana. A wani abu wanda ya shafi harkokin tsaron da ya baki ɗaya, a Nijar an kama wani mahaukacin ƙarya wanda yake amfani da siffa ko basaja domin yin kewayeniya a cikin gari wajen naɗar bayanan sirri ya kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu gidan shi wanda suka turo shi. Bisa ga taimakon al'umma da kuma ƙwarewa ta jami'an tsaro, an gano shi bisa yadda yake shige da fice cikin al'umma da kuma kalle-kalle da sauraron abin da yake shige da fice, inda yake matsayin basaja a matsayin mutum marasa lafiya yake shigegeniya a cikin manya-manyan birane. Kamar yadda za mu ji a cikin bidiyon nan dai, shi dai wannan mutumin yau dubin shi ta cika. Mu saurara mu ji yadda aka kama shi da abubuwan da aka bayyana lokacin da aka kama shi bisa sanar ma hukuma da aka yi cikin ƙanƙanin lokaci.
Yanzu PM sun kauce yanzu.
Biyu ne ma.
Da shi da su wane ne nan?
Maman qui va manger là. Elle habite chez moi là-bas.
Oh.
Maman qui va manger là.
Toi, tu as quitté où?
Dans la ville, en haut, en haut, en haut là-bas.
Hein?
En haut là-bas.
Quel en haut? Tellement tu as quitté quel pays?
Duka takardun nan plan ne ya yi.
C'est mon village.
Aéroport musique dukansu.
J'ai mon village ici.
Aha.
Moi et puis maman, on était ensemble. On m'a puni pour m'envoyer.
Qui t'a envoyé ici?
Où sont les autres?
Je suis moi ici.
On va te tuer ici là-bas.
Je suis avec maman.
Ta maman, elle est où?
Non, la
On va pas le tuer, on va couper ses testicules. Tuer même, c'est peu pour lui. Il faut couper ses testicules directement.
La femme qui va manger là. Je suis avec elle. Elle est partie habiter avec moi, mais la vie n'est pas d'accord. C'est ça, on m'a envoyé ici.
Ah, d'accord.
Qui t'a envoyé?
C'est la vie qui m'a envoyé ici pour me tuer.
Ah, tu vas voir la vie encore. C'est bon?
D'accord.
Non, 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 non.
Ke ji rayuwa ta turo shi.
Eh, rayuwa ta turo ka ko. To ka ga rayuwa.
An gari coordonnées na.
Coordonnées ne duka plan ne wayannan yayi su.
An ga coordonnées kamar su ba an kula ce na a taras.
Ku diba mai hannun nan da an kaɗar mai shi kamar yana so ya buɗe. Tun da zai ke kokowa da shi. Ku dalmai da kyau.
Wala da birkira ma wannan.
Wanga na uku ne, an ce ɗazu an kama biyu.
PM sun wuce da biyu, ina da sun.
Allah da ƙari ma wannan ma. Ya sun ce ma wannan muna cin.
Kun gane ta yasa an kula ce an kai tara.
Ni na so ma a babbake shi bakin can guduwan ki.
Da sun ce ma muna cin uwa Allah.
Cewa dai ya kamata su baka bar suna zuwa amfani ni fale na yi kira.
Aji, wani ba Da sun ce ma Allah muna cin uwa Allah.
Inda ma sun bar mu da shi.
Wallahi sun ce ma muna cin.
Ban doke su wannan.
Ya ce ba shi kaɗai na ba, akwai wata mace wadda suke tare da ita.
Dole a sa shi.
Za mu bi ta kaɗan akan bayananmu na jiya da muka bayar akan ziyarar da aka gayyaci shugaban ƙasar Nijar General Turmi Abdulrahman Tchiani zuwa ƙasar Algeria. Wasu suna ɗare-ɗare bisa amince da wannan labari ko rahoton da muka shirya musu ba. Mu saurara mu ji da bakinmu yadda shugaban ya gayyaci takwaran shi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa ƙasa domin ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Za mu ɗan takaitaccen ƙarin bayani akan dalilin da ya sanya ƙasar ta nace akan sai ta daidaita kowace irin matsala ko ɓaraka da take akwai tsakaninta da Nijar.
النيجر وما هوش سر، أنا مضيت أمس، مضيت رسالة اللي نعزم فيها أخي ونحترمه بزاف وعارفها هو نفس الشيء بعد الجنرال تياني رئيس النيجر الحالي، وإن شاء الله يزورنا والسحابة تمر بيناتنا، لأن قريب لنا كذلك بزاف النيجر. إيش.
Na san da dama daga cikin masu bibiyan mu sun fahimci akwai wani babban aiki da ƙasar Nijar da tarayyar Najeriya har ma da ita kanta ƙasar Algeria ake ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da faruwar shi, wanda tun lokacin da ya gabata aka shirya ko aka tsara aikin ta yadda za a faro aikin daga tarayyar Najeriya ya shigo Nijar, ya je ƙasar Algeria, daga nan ya shiga ƙasashen Turai. Ƙasar Nijar ita ce ta kawo cikas wajen tafiyar da wannan aiki tsawon lokaci, wanda tuntuni da aka yi lissafin aikin zai kammalu a shekarar 2028. Sai dai a halin yanzu aikin ya tsaya cik ko zancen shi ma ya koma baya. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasar Algeria take ci gaba da lalubo kowace irin hanya domin daga ta faranta ran shugabanni na ƙasar Nijar. Kuma tana gani wannan jayo su da jiki da take yi yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da zai bata dama wajen dakushe ko kuma yayyafa ma wutar rikicin da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu ta yi saurin hucewa. A ɓangare ɗaya kuma shugabanni na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna ci gaba da yin duk abubuwan da ya kamata wajen yin taka tsantsan da ganin cewa alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da aminanta na kud da kud ƙasashen AES ba su yi wani kallo ba ko kuma ba su ga wani abubuwa ba, wato gwamnatin ta CNSP tana aiki tana diba makoma. Idan muka diba batun da yake akwai ko mahimmancin wannan aikin, ita kanta Nijar za ta amfani da shi ƙwarai da gaske ta ɓangarori daban-daban. Amma uwa uba duk wata abin da za ta ƙaru da shi bai kai a ci gaba da tafiyar da tsari na ƙasashen AES ba. Ko da yake akwai yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa kuma akwai yarjejeniya ta tarayya. Wato wani lokacin dole makomar ƙasa ita ke fara dibawa kafin a diba ta tarayya. Bai ma'ana dai ƙasar Nijar yana da kyau ta biye ma ƙasar Algeria a ci gaba da tafiyar da wannan aiki domin kasantuwar cewa ita ma Nijar tana da moriyar da za ta ci a wannan aiki, ko kuma a yi watsi da su har lokacin da ƙasar ta Algeria ta yarda a shirya da ƙasashen AES baki ɗaya kamar yadda ake a da. Yaban gwani ya zama dole idan muka diba wani gagarumin aiki da Group SOS suke yi a jihar Agadez. Abu ne wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya nuna alfaharin shi da farin cikin shi da kasantuwar cewa wannan Group SOS ɗin a ƙasar mu Nijar suke. Magana ta gaskiya, samun wato fartenar 'yan ƙasa masu nuna kishin ƙasa musamman ma ga jiha kamar ka samu Group SOS a ƙasar Nijar wato mawuyacin abu ne. A wani yanayi na ci gaba da nuna kishin ƙasa da kuma gina ƙasa ga baki ɗaya, wato ku zo mu gamu mu gina ƙasar mu domin ta amfane mu ta amfani bayar mu. Group SOS sun yi wani gagarumin aiki ko kyauta wanda suka sadaukar da tarin kuɗaɗe ga ƙasar jamhuriyar Nijar musamman ma a jihar Agadez. A wani aiki na musamman da suka yi, sun samar ma gwamnati wasu manya-manyan kayayyaki, wato ambulance guda uku sababbi da babbar mota Shacman domin ci gaba da ayyuka na ƙasa da ma na jiha gabaki ɗaya. Ba iya nan suka tsaya ba, sun gina wani katafaren asibiti ko kuma wato wani asibiti wajen kula da marasa lafiya. Baya da ci gaba da gina makarantu da wasu abubuwa makamantan wannan da suke a jihar ta Agadez. Wato kamar da muka sani dai, Group SOS wato wata ƙungiya ce ko tawaga ta musamman wadda suke da ƙarfi na musamman ko kuma suke da aiki cikin haɗin kai, wato cikin nuna son ƙasa da kuma fahimtar juna a jihar Agadez. Suna da fahimtar juna kuma wato ba wani lokaci ba ne wanda za mu yi muku bayanin akan ita kanta Group SOS ɗin ba, kawai dai za mu yi muku takaitaccen bayani akan irin rawar da take takawa a jihar Agadez. A cikin 'yan shekarun da suka gabata sun gina makarantu da dama, sun samar da wurin kwanan ɗalibai, sun gina wajaje na more rayuwa da kuma inganta hanyoyi daban-daban a jihar ta Agadez. Wannan yana kaɗan daga cikin ayyukan da Group SOS suke a jihar.
Ta Agadez. Idan da zai kasance kowace jiha tana da makamancin wannan partenaire ƙin a cikin jihar ta, to ba shakka da an samu ci gaba, da an ci gaba da rage ma gwamnati wasu nauyuka wanda suka yi mata yawa. Haka zalika al'umma da sun taso cikin son ƙasa da kishin ƙasa a bayyane.
Da safiyar yau ɗin ne magajin gari na kwamin ɗin ta Agadez, Kwamandan Asari da Al-Mustafa, ya kai ziyarar gani da ido akan babbar hanyar nan da majalisar matasa ta kwamin ɗin Agadez ta ƙaddamar da ayyukan gyara ta. Aikin da a kwanakin baya waɗansu daga cikin al'umma ke ganin cewa tamkar dai majalisar matasan ta kwamin ɗin Agadez ta shirya taryar aradu da kane, sai gashi Allah cikin ikon shi aikin ana dab da kawo ƙarshen shi. Ganin haka ne ma shugaban ƙaramar hukumar ta kwamin ɗin Agadez, Kwamandan Asari Al-Mustafa, ya ce sun zo su wannan guri ne domin ƙarfafa ma waɗannan matasa gwiwa.
Mun zo mu yi encourager su, mu ba su kuzari don wannan aiki mai muhimmanci. Sun ba da example na matasa wanda suke kishin kasarsu, wanda suna da kishin kominikinsu ta Agadez. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, aikin hanya wadda ake ce ma titi mai tsada a Hausa, pavé. Don wannan ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne. Don muna kawo musu goyon baya 100%.
Tawagar ta shugaban ƙaramar hukumar ta Agadez na kumshe ne da waɗansu daga cikin mambobi na majalisar nan ta Refondation ko kuma CCR. Kuma Yusuf Emud ɗaya ne daga cikinsu wanda ya bayyana cewa wannan aiki da majalisar matasan ta kwamin ɗin Agadez ta runguma shine ake kira da suna Refondation.
Ta Refondation tana nema ga duk ɗan ƙasa ya kawo gudunmuwar shi domin ganin cewa ƙasa ta ci gaba, ta bunkasa. Kenan wannan misali ne matasan Agadez suka kawo, inda suka nema cikin hanyoyin Agadez wata daga cikinsu wadda ta ɓace, rashin hanya ya kai ma an daina binta, kuma hanya ce wadda take sakar gari, suka doki niyyar gyara ta. Yau gashi Allah ya kawo mu aiki ya kai aski ma ya kawo gaban goshi muke cewa, tunda suna nan ga buƙatar ganin cewa nan da zuwa kwana 10, wato kan azumi, sun yi da wannan hayya. Kenan dalilin wannan ne muka zo muka gani, muka dafa musu, kuma muka musu godiya, muka ƙara jinjina musu domin su kara ci gaba da irin waɗannan ayyuka, inda magajin gari shi ma ya zo da magatakardan da commune urbaine d'Agadez sun zo duka, da mu kan kanmu, wato 'yan conseil consultatif de refondation, mun zo domin mu kawo sako na cewa wannan aiki shine aikin refondation.
Tuni dai shugaban majalisar matasan na kwamin ɗin Agadas, wato Isa Ahmadu, ya bayyana farin cikin shi da dukkanin waɗanda suka dafa mushi har zuwa wannan lokaci.
Yau rana ce ta alfahari wanda représentant in talakawa a bisa kan tsari na gwamnati na Assemblée ta Niger, yau ga sanan kun gane su tare da mu. Kenan wanga abu na kowa ne. Kenan muna godiya bisa kan vraiment autorités mu da suka kama bisa kan kiran da shugaban kasa yi na ƙasa a gina ta, ƙasa sai da 'yan ƙasa. Kuma wanga layi da muke ciki na samun inci na dindindin, mai girma administrateur délégué, muna godiya.
Daga ƙarshe shugaban ƙaramar hukumar ta Agades, wato Kwamandan Asari da Al-Mustapha, ya isar da saƙon godiyar shi zuwa ga dukkanin waɗanda suka sanya hannu a bisa wannan aikin.
Duk masu hannu da shuni da matasa da manyan mutane, duka wanda dai suka kawo tallafin su bisa aikin da pavé wanda aka yi, da wanda suka kawo aiki da suka sa hannunsu suka dafa, da wanda suka ba da siminti, suka ba da expertise technique su kamar wannan jeune.
Shugaban majalisar matasan na kwamin ɗin Agadas, Isa Ahmadu, ya sha alwashin cewa da zaran sun kammala wannan aiki, to fa kuma za su mayar da hankalinsu kan waɗansu daga cikin titunan birnin Agadas.